Assalamu alaikum masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna tare da mu a gidan TV na 360 Tsanin Talaka, inda muke zagayawa kasuwanni daban-daban domin kawo muku yadda hada-hada kasuwancin dabbobi manya da ƙanana yake kasancewa ganin tunkarowar babbar sallah, wato sallar layya, wanda Allah ya umarci bayansa da su yi layya da dabbobin da aka halatta kamar irin su shanu, raƙuma da raguna. Ku biyo mu domin ganin yadda farashin tare da ni Aisha Salisu.
To, sunana Shehu Ali, sakataren kasuwar dabbobi ta Ƙofar Na'isa.
Tom, za mu so mu ji yaya yanayin hada-hadar kasuwancin yake ga gudana a wannan lokaci, yaya farashin dabbobin yake?
Alhamdulillahi, gaskiya farashi ya ƙaru fiye da bara sakamakon abubuwa da suke faruwa. Me ku abubuwa da suke faruwa? Na farko, rashin zaman lafiya a jejika. Saniya ko dai ta kai guda 30 dole sai ta shiga jeji. To ka tafi kiwo da ita, an je an kashe mai kiwon, an kame dabbobin. Sannan na biyu, dabbobi sun yi ƙaranci a Najeriya. Yawanci duk waɗannan shanun da ke gani wallahi ba na Najeriya ba ne, shigo da su ake yi sakamakon ba mu da zaman lafiya. In kuma an shigo da ita, to kuma abincinta a shi ma ya yi tsada. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya kawo tashin saniya, farashin ta ya ƙaru a Najeriya.
To yanzu mutum idan yana son saniya daga nawa take fara zuwa nawa?
To yanzu dai kamar daga yadda take fara kamar 170 shine farashi na farko ƙasa, zuwa 250, zuwa 350, zuwa 300, daga nan ma ka tafi ma har 900, muna da saniyar 900 a nan wajen.
To na ga banda shanun ma na gani ga raƙuma ga menene, to shi kuma wanne ya fi sauƙi? Misali yanzu in mutum zai sai saniya ta fi sauƙi ko kuma raƙumin shi ya fi sauƙi, wanne ya fi sauƙin farashi a cikinsu?
To kowanne ya danganta da kuɗinka, iya kuɗinka iya shagalinka, wannan gaskiya ne. In raƙumin kake so, in ka sai mai kyau mai nama shi ma za ka more. In baka sai mai nama ba, ba za ka more ba, ba za ka ga daidai ba. Haka
To shi kuɗinsa yana kaiwa kamar daga nawa zuwa nawa kuɗinsa ya fara?
Kuɗin raƙumi yana fara shi ma kamar daga 150, kin ga sakamakon wannan 170, to shi na fara kamar daga 150 zuwa 200, 250, shi ma abin da ya tafi ɗaya har 800, ma da raƙumin 800 a nan wajen.
Kenan kana so ka nuna mana siyan raƙumin ya fi siyan saniya sauƙi kenan?
Gaskiya da wannan siyan raƙumi gaskiya fi siyan saniya sauƙi, sakamakon gaskiya kuɗin da zaka sayi saniya kamar san 500,000, to gaskiya an ka sayi raƙumi na 500,000 tsakani da Allah ya fi saniya nama.
To me yasa aka samu tsaikon masiyan? Kuɗi ne babu a hannun mutane ko kuma dabbobin ne suka sha kai suka yi tsada da yawa?
Kin san wannan babu kuɗi a hannun al'umma. Ga kuma dabbobin abun komai ya canza. Ragon da zaka siye shi bara 60,000, yanzu sai ka siye shi aƙalla 70.
To
Sunana Ibrahim Abubakar.
Ba kamar baya ba, ya hau ne ko kuma sauka ya farashin?
Hajjaji, ai rago bai yi ƙasa ba, ai sai dai ya hau. Saboda da bara bayan ragon da zaka siya 100,000 ko 80,000, yanzu shine 150, 130.
Yaya abin yake?
Gaskiya sauƙi sai dai na Allah.
Zai ba wai wanda ba zai hana siyo ba. Inda raƙuman gasu nan masu kyau ne, shanun masu kyau.
To farashin wannan kuma da nake gani mai ɗan dalle-dallen nan a jikinsa, shi kuma farashinsa yana kaiwa nawa?
Wannan farashinsa yana kaiwa irin 350 ɗin nan.